عجل فرجه وأهلك أداء وإن إمامنا خمنا يقائدنا ذكر المسلمين ولعنة الله الدائمة على أعدائه من الأولين والآخرين. To ina jin wancan sati mun tsaya a ina ne? Malam Imrana na 17 ko? Na'am, shine inna Uthmana bini Hunayf. Yawwa, to shikenan. Wancan sati mun tsaya hadisi na 17, to yau za mu tashi akan sa inda yake cewa inna Uthmana bin Hunayf, cewa Usman, haƙiƙa Usman dan Hunayf kala ya ce ya jariya, ya ce ya ke kaman baiwa na gida, mata a gida a bayi, ya ce ya ke baiwa ta nawali nil khamra, kawo mini khamra, ka gani ko? Qalat lastu usalli, sai ta ce masa bana sallah. Kaman ya kafira ce ita? Na'am, kafira ce ita? To me take nufi ba ta sallah? Tana haila. Yawwa, kaga an gane karatun baya tunda yanzu ya kawo mana bako magana. Ka gani? Sai ta ce masa bana sallah. Kaman ya ce mata kala, sai ya ce inna haidatuki ko haidataki laysat fi yadiki, ai hailaki ba a hannunki take ba, saboda haka kawo mini khamra. Kamar ka ce a ɗauko ma turba, tunda akwai rubutu a jikin turba mafi yawa, ko kuma da yake kayan sallah ne, to sai ya zama tana ce ai haila ba a hannu take ba, ɗauko ki kawo mana, sai ta kawo. To shine sai ya kawo mana. Sai kuma hadisi na 17, akwai lamba a jiki ko?
Eh, lamba na uku.
Lamba na uku ya ce a tabaqatul kubra juz'i na 8 shafi na 313, ana aka kawo ummatin yana nema sai je ya duba a tabaqat, an lura? Sai hadisi na 18, inna ibni Umar, Abdullahi dan Umar haƙiƙa kana yusalli, ya kasance yana sallah ala khamra, shi ma akan ita khamra din, ta hata hasirun, ƙarƙashin ta kuma akwai tabarmar kaba. Kamar a ce tabarmar kaba mutum ya dora yake sallah akai, amma kuma duk da haka ya kawo mafici ya aje a gabansa, yake dora kansa akan shi mafici din, tunda khamra ɗin nan an ce abin sujjada ne ake yi na kaba daidai fuska, an lura? To shine sai ya ce yana sallah akan abin da ya shafi a ƙarƙashin ta akwai hasir, tabarmar kaba, bainahu ay baitu ko hasir baiti, akwai tabarmar ɗakin sa ta kaba, fi gairi masjidin, a inda ba a masallaci ba, fa yasjudu alaiha, yake sujada akan ta, wa yaqumu alaiha, ya tsaya kuma akan ta ita khamra din. Ka gani ko? Namba na huɗu ita ma ya kawo a cikin Musannaf li Abdul Razak, an Musannaf li Abdul Razak juz'i na 1 shafi na 394, na aka kawo wannan batu. Sai hadisi na 19, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar shi ma ya ce inna jawarihi, cewa jawarihi ine jariya, jam'in jawarihi jam'i ne na jariya, jawarihi bayinsa, ya ce ya ghasalna rijlaihi, suna wanke masa kawahunsa, wa hunna huyyadun, alhalin suna haila. A lura da wannan huyyad, an lura, shi yasa ma yawa ya din shadda ga nan ne ma ya baka za ta amsa. Huyyadun suna haila, kuma wa yulqina ilaihi al-khamra, suna kawo masa kuma abin da ya shafi a shimfiɗar sallar, ita ce kamra. Ma'ana in yana alwala sun suke wanke masa ƙafa. Abdullahi dan Umar, ka san sadakai, yawwa, kuma ya sa bayinsa, ya sa kuma su kawo masa kamra, sai masa shimfiɗa a wajen da zai sallah. An lura, duk suna haila kuma daɗa. To mun ji wannan daga manzon Allah. Duk maganganun matan manzon Allah, wata ta ce annabi yana sa su su wanke masa ƙafa in yana alwala. Yawwa, kaga shi yake wanke, amma wannan tunda sarakai ne ai ko? Yawwa, to ba matsala idan an yi haka shine. To akwai namba a jiki? Kila wani ya ce a gidan uban wa aka samu wannan hadisi. Yawwa, to gashi lamba ta huɗu ko? Yawwa, to barka ji, Musannaf ne ya kawo mana la Abdul Razak, shi ma juz'i na 1 shafi na lamba ta 5 ko?
Lamba ta biyar ne.
Yawwa, al-Muwatta, yawwa, ta kwana gidan sauƙi, Muwatta Maliki. Daga Muwatta Malik juz'i na 1 shafi na 73, wal Musannaf li Abdul Razak, da kuma Musannaf na Abdul Razak juz'i na 1 shafi na 327 zuwa na 396, da kuma Sunan Darimi juz'i na 1 shafi na 246, da kuma qaribun minhu, da kuma wani kusa da shi a shafi na 249. An lura? To mutum yana so sai ya je duba. Ana aka kawo wani hadisi na Abdullahi dan Umar. Sai hadisi na 20 na 19 muka ko? Shi kuma daga wakana Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz shi ma sarki ne. Ya kasance ya salli alal khamra, shi ma yana yin sujuda akan khamra. Ga lamba na 6 ko? At-tabaqat shi ma ne ya kawo juz'i na 1 sha'a kafiya ta biyu shafi na 366 na aka kawo Hadisin abin da ya shafi Umar bin Abdul Aziz. An lura? Wa qad sai kuma hadisi na 21, wa qad kana ba'd nisa'in nabi, haqiqa ɓangaren matan manzon Allah kana sun kasance sallallahu alaihi wasallama, yana amince Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, taskib alaihi alma'a, tana zuba masa ruwa, wa hiya ha'idun, alhalin tana haila, wa tanawalahu al-khamra, tana kawo masa abin da ya shafi khamra. Misali kana alwala ko matarka saboda girmama ta ce ba ni buta ɗari, kaga ya bambanta da mai wanke gaba, yawwa, kamar famfo, ka gani buɗe ta riƙe ta zuba ma ruwa ka wanke, amma ba ita ta wanke. To kaga yanda ake ya manzon Allah kenan shi a gida. Taskibu ka taskibna alaihi alma, tana zuba masa abin da ya shafi ruwa, taskib alaihi alma, tana zuba masa ruwa, wa hiya haidun, alhalin tana haila, wa tanawalahu al-khamra, kuma tana miƙo masa khamra. Ka gani ko lamba na ɗaya ko a ina ka samu? Kafi juz'i na 3 ko shafi na 110. Sai kuma abin da ya shafi at-tabaqatu, haka ne ko kuma tabaqatul haditha, sabon bugu, ka gani ko a wa tahdhib, da kuma littafin tahdhibi juz'i na 1, shi littafin wancan shafi na 110, at-tabaqatul haditha sabon bugu kenan. Wa tahdhib, a tahdhib shi kuma juz'i na 1 shafi na 397, kuma shi ma ya ce a tabaqatul haditha, shi ma sabon bugu na tahdhib din. An lura? Sai hadisi na 22 ya ce wala ba'asa an taskibul ha'idu ala yadil mutawaddi'i, ba laifi mai haila ta zuba ruwa a hannun mai alwala, wata nawalul khamra, ta miƙo masa kuma khamra din san zai sallah. An lura? Tun daga shi ana zuba manzon Allah da to kaga ba matsala. Hadisi ne wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba matsala mace ta haka, kuma ya aikata daman sunnan annabi ayi ya tabbatar ko ya aikata ko ya ce ayi, to duk ukun gashi ya hada nan gun. An lura? To shi yake ce mana namba na biyu, mu sauka namba na biyu ko daga ina ya samu? Man la yahduruhu al-faqih, wani littafi ne shi ma babba a mazhabin al-baiti, juz'i na 1 shafi na 95, at-taba'atul haditha, shi ma sabon bugu. An lura? At-taba'atul haditha sabon bugu. To shikenan. To sai yake cewa wa tujadu hadhihi al-ahadithu, za a samu wa'annan hadisai ko ana samun wa'annan hadisai fi wasa'il shi'a. Duk wannan da aka kawo, akwai wani babban littafi da ake kiransa da wasa'il shi'a. To dukkan waɗannan hadisan da ya kawo mana ana samun su tun daga na 1 zuwa na 22 nan da ya mana. To dukkan su ana samu a wasa'il shi'a juz'i na 1 shafi na 595, anil mashayikhi al menene na'am talata ko a abin nan, anil mashayikhi talata, daga shehunnai guda uku, wal mahasin, akwai kuma littafin mahasin shi ma kaga lil barqi na malam barqi, wa fil bihari da kuma bihar al anwari juz'i na 81 shafi na 108. Sai mai kuma faraji, ka je kai muraja'a, wata dabbur kai tadabburi, ma'ana kai muraja'a kuma ka tsaya ka bi a hankali. A bala ya tadabbaru na alquran, ka ai karatun zuku shine yake nufi tadabburi, ka ai karatun zuku, to shine. Yawwa, mu ƙara gaba, mu yana zango nan zai mu tashi wa aka rajar wasa'il. Na'am, to shikenan insha Allah. Dada sai ke ce mana an Usman bin Hunayf, daga Usman dan Hunayf kala ya ce ya jariyatu, ya ke baiwata, na wuli nil kamrata bi ko min kamra. Kala sai ta ce mata lastu usalli, ba na sallah. Kala sai ya ce inna haida take laysar bi yadiki, ai haila take ba a hannun ke take ba. Sai hadisi na 18, inna Ibnu Umar, haqiqa Abdullahi dan Umar, kana yusalli ala khamratin, shi ma yana sallah akan khamra ta hasiri baitihi, ƙarƙashin ta kuma akwai tabarmar gidansa ko tabarmar ɗakinsa, fi gairi masjidin, ba a masallaci ba, fa yasjudu alaiha, ya rinka sujuda din akan khamra, wa yaqumu alaiha, ya tsaya akan ta. Hadisi na 19, an Ibn Umar, shi ma daga Abdullahi dan Umar ya ce inna jawarihi, cewa bayinsa, ya gasilna rijlaihi, suna wanke masa ƙafafu, wa hunna huyyadin, alhalin suna haila, wa yulqina ilaihi alkhamrata, kuma suna miƙo masa khamra wanda ya sujada akai. An lura? Yawwa. Sai kuma hadisi na 20, kana Umar bin Abdul Aziz, shi ma sarki ne, yusalli alal khamrati, yana yin sallah akan khamra, ma'ana yana sujada kenan.
Wa kana ba'du nisa'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani ba'adun matan manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, sun kasance taskibu alaihi ma'a, suna zuba masa ruwa, wa hiya haidun, alhalin suna haila, wa tanawalahu alkhamra, suna miƙo masa kuma khamra da zai rinka sujuda akai. Sai hadisi na 22, wala ba'asa an taskibul ha'idu, babu laifi mai haila ta kwarara ruwa ala yadil mutawaddi'i, a hannun mai yin alwala, wa tanawalahu alkamra, kuma ba matsala ta miƙo masa kamra. Wa tujadu hadhihi al-ahadith, wa innan hadisai da muka kawo gaba ɗaya 22 ana samun su ko suna samuwa fi wasa'il shi'a, a cikin littafin wasa'il shi'a, juz'i na 1, shafi na 595, anil mashayikhi at-thalatha, daga shehunnai guda uku, wal mahasin, cikin littafin mahasin shi ma lil barqi, na Shehu Barqi, wa fil bihari, da kuma biharul anwar, juz'i na 81, shafi na 108. Sai kuma ya ce mana faraji wata dabbar, ka je kai muraja'a, kai tadabburi. Tadabburi shine aka san karatun zuku. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammadin wa ajil.